Mallaka, mallaka. ‘Yan uwa mata, assalamu alaikum. Gare ku na zo kai tsaye. Ai mun ba ku Mar'atu Saliha ko? To ga Nisa'ul Khairi. Nisa'ul Khairi. Zan muku dalla-dalla insha Allah. Shi ma wannan dai kamar Mar'atu Saliha ne, in baki da kuɗi kar ki kira. Wallahi kar ki kira in baki da kuɗi. Wannan dukan shi da kuke ganin shi seti ne, set ɗaya ne. Ga su guda 12 ne. Zan ɗaga muku shi ɗaya bayan ɗaya. In muku bayanin wanda zan iya, sai in dakata da sauran sai kin siya. In baki da kuɗi kar ki biyo. Domin in ka ji an yaba an wahala. Duk wanda kika ji ta ce ta yaba, to ta wahala. Mazan zamanin nan sai kin kashe kuɗi in gaya miki. Mata na nan a gari, karuwai na nan suna yawon bin bokaye don su gyara jikinsu, don su ƙwace muku mazaje a waje, ba ku sani ba. Wasu ma fa ba kishiyoyi ba ne matsalarsu, a'a, wasu matan banza ne suke ƙwace musu mazaje. Saboda haka matan nan da kuke gani kuɗi suke fitarwa sannan su yi ta tatsa a wajen mazajen ku. Ki cire kuɗi, ba boka ba malam, ki cire kuɗi ki gyara jikinki, ki samu kuɗi a wajen miji, ki samu kwanciyar hankali, ki samu kulawa ke da 'ya'yanki. Zan ɗan taƙaita bayanin wannan da kuke gani. Akwai wani sirri da muka bayar na hana neman mata wanda muka ce na kan bushiya da kan kunkuru, yana nan a page ɗin ka duba, ki duba. Wannan shi ne haɗaɗɗen shi. Akwai sirrin da muka bayar na damo. Wannan hayaƙin tsugunno, wannan insatin, wannan shi ne. Allah ya sa kuna fahimta. Wannan da kuke gani zuman kurman namiji ne, kurman namiji. Wannan da kuke gani hayaƙin tsugunno ne shi ma. Kun gan shi. Ya maganin sanyi, ya matsi kuma ya mallaka. Ruwan addu'a, ruwan alkhairi. Ruwan addu'a, ruwan alkhairi. Mowajel, mowajel. Ga dakan ni'ima, dakan ni'ima. Wa'innan sauran mallakokin ba buƙatan sai na muku bayanin su yanzu. Wa'innan. Wannan da kuke gani, kun gan shi sabulu ne, sabulu ne na mallaka. Ki yi tsarki da shi ya miki maganin sanyi, ya matse ki kuma sannan ya miki mallaka. Matsi ne ciki da waje, kin gan shi? ‘Yar uwa, kin gan shi? Yanda ake amfani da shi. In ɗan yi bayanin yanda ake amfani da shi sau ɗaya. Idan kika riƙe shi a haka, kika ɗibo ruwa kika zuba, kika murza shi, sau ɗaya ya ishe ki, ki je ki tsarki. Da safe da yamma ake tsarki da shi. Ki yi da safe da yamma, da daddare za ki ba zuciyanki labari, ban ce ki zo ki ban labari ba. Allah ya sa kun fahimce ni. Saboda haka wannan mallakan da kuke gani za ku iya samun ta kai tsaye a wurinmu kamar yadda kuka samu Mar'atu Saliha, wanda take buƙata ta yi magana, amma wannan ya fi Mar'atu Saliha tsada. Eh, waɗanda suka siya sun sani, an siye shi sosai. To wannan ya fi wancan kyau wallahi. Shi ma yana da kyan shi, amma wannan ke da ganin haɗin nan, Mar'atu Saliha ai guda biyar ne. To shi kuma wannan da kuke gani, Nisa'ul Khairi, shi kuma guda 12 ne. Dozin kenan. Da izinin Allah daga ranar da kika fara amfani da wannan ba za ki wata ɗaya ba, duk abubuwan alkhairan da ya haɗa ki da mijinki ki irga, cikin wata ɗaya sai kin irga 12. Shi ne garanti wannan. Wannan na baki wata ɗaya ne saboda ya zamana cewa kin yi ƙoƙari kin gwada kowanne. Amma wallahi, wallahi yana yi. Wallahi yana yi. An gwada mujarrabin duka wa'innan abubuwan da kuka faɗa. Kin ga wannan? Kai, Allah ya kyauta. Ba mu sai da ɗaya, kar ki zo ki ce a raba miki. Ko ki nemo kuɗi ki kira mu a waya, ko ki mana magana ta WhatsApp. Numban kira 070 60 51 6397. A WhatsApp kuma 081 26 30 14 39. Wannan garin daka ne, dakan ni'ima, na faɗa muku. Yawwa, a baki ma idan kika sha shi wallahi sai kin san shi da madara da kankana ake haɗa shi da zuma. Da madara da kankana da zuma, la ilaha illallah. In baki shan zuma ki haɗa su haka da madara da kankana, za ki ga aiki. Duk wanda ya baki kayan mu baki gansu a haka ba, ta yiwu ki ga bambancin marfi kala ko wani abu mai kama da haka, amma idan baki gansu a haka ba, to ki tabbatar ma scammers ne, ba mu ba ne, ba mu ba ne. Kuma ga su a wannan bokitin suke zuwa, kun gansu.
A wannan suke zuwa. Za a iya samun mu kai tsaye a adireshin mu da ke Zaria, New Jos Road, a jihar Kaduna, New Jos Road, opposite Usmaniya Restaurant, filin Mallawa, Zaria. Assalamu alaikum.